Tana duban shi. Kanan ta miƙe tsaye cikin fushi da faɗa. Meye haka malam? Hankalinka ɗaya kuwa? Sakin hannun nata ya yi. Karo na farko da ya buɗe bakinsa cikin tashin hankali. Bayan ya fahimci Bilkisun nan dai da ya shafe shekara da shekaru idanunsa na neman gani, zuciyarsa na son jin ta kusa da shi, kunnuwansa na muradin jin duk wani abu da ya shafe ta. Ita ce dai, ita ce dai a gaban shi. I'm so sorry, ki yi haƙuri. Wannan ce kalma ta farko da nake tunanin ya kamata na gaya miki. Shiru ta yi tana dubansa cikin mamakin kalaman da yake furtawa. Me ya yi mata? Waye shi? Kallon rashin fahimta da take masa ya tunasar da shi cewa ba ta taɓa ganin waye shi ba, ba ta san shi ɗin yanzu a kan me yake magana ba. Cikin wata iriyar murya mai sanyi ya ce, Abdulaziz Abdallah Mu'az Kaisa, Yariman ƙasar Kai. Bai ƙarasa ba saboda yadda ya ga da mugun hanzari ta nemi kujerar da ta tashi ɗazun a kai ta zauna. Wuta ce ta ɗauke ɗif na tsawon wani lokaci. Wani irin tashin hankali ta ji yana rufo mata, in dai kunnuwanta sun ji daidai. Yana son gaya mata cewa shi ne mutumin da ya yi silar zuwan Amatur Rahman da Abdulrahman duniya. Mutumin da ya yi wa rayuwarta karan tsaye. Mutumin da ya sauya ƙaddararta shi da ahalinsa. To me yake nema yanzu a gare ta? Me ya zo yi? Ko ya zo ne ya ƙarasa tarwatsa rayuwarta? Don ba ta taɓa tunanin ya zo ba ne domin 'ya'yansa. Tunda tun suna tsiron da ba a san ko meye ba a cikin cikinta, suka nuna ba su da buƙatar su. In dai ko hakan ne, ya zo don ya tarwatsa sabuwar rayuwarta, to ƙaryarsa ta sha ƙarya. Ba za ta taɓa bari su yi galaba ba, ko da waye gatan shi nan duniya. Cikin lokaci kaɗan ta mai da hankalinta jikinta, ta tattara dukkan natsuwarta, ta miƙe a hankali, sai dai cike da karkashinta. Jifansa ta yi da wani irin kallo, sa'an nan ta ce, "And so what? Don kai ne Yarima Abdulaziz kuma sai me? Eh?" Ta ƙarasa faɗa tana harɗa hannuwanta ita ma a ƙirji. Tana kuma jifansa da wani irin mugun kallo. Furucin nata ya dake shi. Bai taɓa zama ya tsara me zai iya biyo baya ba duk randa suka haɗu. Idanun shi a rufe suke. Burinsa kawai ya ganta. Yana tsammanin ganin nata shine abu mai wahala. Idan ya ganta komai zai biyo baya. Sai yake ganin abu ne mai sauƙi tattare da shi. Takawa ya soma yi yana nufarta. Cikin wata iriyar murya da za ka gaza fassara yanayin da yake ciki ya ce, "Kar ki ce za ki fusata don Allah. Ki ba ni dama ta yadda za mu zauna mu." Da wa? Ka ga malam, ni fa ban ma gane ka ba. Ina jin kana da ciwon taɓin hankali ne, ko da ke tashi lokaci bayan lokaci. Ya kamata ka bar nan. Idan kuma ba haka ba, zan kira securities su fita da kai. Duk da cewa yana cikin hali na ɗimuwa, amma sai da ya ji maganar tata kamar wasan yara, saboda ya sani cewa ko da duka securities ɗin ƙasar za ta kira, babu wanda zai iya kama hannun shi ya fidda shi, saboda sun riga da sun san waye shi. Ko baya ga haka ma, baya jin akwai wanda ya isa ya fidda shi daga ofis ɗin daidai wannan lokacin. Zamanin da ya daɗe yana hana idanuwan shi bacci kan fata da burin zuwan shi, yana addu'ar Allah ya nuna mishi shi. Ba na jin ko duka duniya za su taru sun isa su fidda ni daga ɗakin nan. Bilkisu, cike da mamaki, haka nan har tsakiyar kanta ta ji furta kalmar sunanta da ya yi. Sai dai duka ba wannan ne a gabanta ba. Yanayin yadda ya furta maganar ta tabbatar mata da cewa ainihin abin da ya ce cikin zuciyarsa kenan. Magana ce da ta fito daga zuciyarsa. A bisa kuma saurin fahimta da gane halayyar mutane da Allah ya hore mata, ta fuskanci yana da wani confidence tattare da shi. Ba ta da buƙatar ci gaba da tsayuwa da shi, don haka ba shi da wani amfani. Hakanan tana jin zuciyarta na wani irin zafi duk sanda ta tuna waye tsaye a gabanta, saman rufin ɗaki guda ɗaya. Saboda haka ta soma tattara tarkacenta da ke saman tebur ɗin Cikin hanzari da gaggawa, sai ya sake matsowa dab da ita. Hakan ya sanya ta ɗago da sauri cikin kaushin murya ta ce, "Ka dakata malam, kada ka sake aikata irin kuskuren da ka aikata ɗazu, domin ban san ka ba, ban san daga wace duniya kake ba. Kan me za ka nemi shiga rayuwata?" Bilkis, kar ka sake ambatar sunana, don babu wani abu da ya haɗa ni da kai. Igiyar aurena, don har yanzu ke matata ce. Furucin da ya so tarwatsa ƙwaƙwalwarta fiye da na ɗazu, ya kuma so sumar da ita a duƙen da take. Har sai da ta yi taga-taga ta ga za ta faɗi. Tallafin da ya so kawo mata ne ya sa ta yi hanzarin tallafar kanta. Ta dafa kujerar da ta je gefenta. Ƙarya kike, kin manta su ɗin mayaudara ne, azzalumai da ba su damu da damuwar kowa ba sai tasu. Me yasa za ki gasgata kalamansa don kawai ya faɗa? Zuciyarta ke ankarar da ita. Wannan tunanin ya sanya ta namijin ƙoƙarin aro juriya da jarumta ta azawa kanta, sannan ta dube shi sheƙeƙe. Wannan kuma kai ta shafa, kai ka sani, ban san ka ba, bare wata kalmar aure ma ta gilma tsakaninmu. Daga haka ta rataye jakarta a kafaɗarta. Duk da bata gama ɗiban abin da za ta ɗiba ɗin ba, burinta kawai ta yi nesa da shi, burinta kawai ta tsere ma ganinsa. Cikin wani mugun sauri da bata san tana da shi ba, ta soma dosar ƙofa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya rufa mata baya. Na haɗa ki da girman Allah, ki tsaya ki saurare ni, ko da na minti 5 ne, ko da ba za ki yarda da dukkan kalaman bakina ba. Ki daina pretending kamar ba ki san ni ba, bayan babu wannan maganar. A fusace tana buɗe ƙofar ta ce, "Ba zan daina cewa ban san ka ba, saboda ban san ka ba ɗin. Don me za ka dinga bibiya ta? Haba!" Da sauri ganin tana niyyar ficewa ya ce, "Idan ke baki san ni ba, ni na san ki. Na san ki sanin da babu mahaluƙin da ya taɓa yi miki shi duka faɗin duniya. Idan har baki san ni ba, ina cikina, ina yaro ko yarinyata da na bari jikinki?" Ji ta yi jiri na neman kayar da ita. Dr. Adam ne tsaye ƙofar ofis ɗin yana duban fuskarta. Hakanan kalaman Aziz na ƙarshe na shiga kunnuwansa. Bata san sa'ad da ta dangana masa katin rufe ƙofar tata a hannunsa ba, har hannuwansu na gogar na juna. Tabbacin ba cikin hayyacinta take ba. Ka rufe min ƙofar, ba ni da lafiya. Daga haka ta ƙara wuta cikin sauri gudu-gudu, duk don ta tsere masa. Bai tsaya bin ta kan Dr. Adam da ya tsaida shi da tarin tambayoyinsa waɗanda bai fahimtar ma me yake cewa ba. Illa dai ya ga bakinsa yana motsawa. Ya rufa wa Bilkisu baya, ya bar Dr. Adam da bin su da kallo. Baki sake, ƙwaƙwalwarsa cike fal da tambayoyi. Sai dai ƙaurawan bai ya rasa Bilkisu cikin harabar asibitin. Bayan ya tabbatarwa da kansa cewa bata bar cikin asibitin ba, yayin da take tsakankanin wasu shukokin tana hango gilmawarsa. Tana jin wani tsoro da fargaba da na shigarta. Me za ya yi cikin rayuwarsu da ya dawo yanzu? Da me suka zo musu a wannan karon kuma? Ta yi wa kanta tambayar ya fi cikin carbi. Ta yi da na sani mara iyaka kan rashin zuwanta yau da motarta. Ga shi Anty Zuhuriyyan da za ta ɗauke ta har yanzu shiru ba su ƙaraso ba. Kafin wasu mintuna ta haɗa hawaye da gumi sharkaf saman fuskarta. Cikin jikinsa ya dinga jin tana cikin asibitin. Hakan ya sanya ya kasa fita. Ya dinga zirya yana duba loko da saƙo na asibitin. Yana ji cikin zuciyarsa za ya ganta. Ya dinga yawo tsakanin cikin asibitin zuwa harabarsa. A karo na sau ba adadi, ya sake dawowa harabar asibitin. Yana jin kamar zai zauce da ɓace masan da ta yi. Bayan ganinta da ya yi karon farko na wasu 'yan mintuna. Kamar an ce masa ya juya, ya hange ta cikin bala'in sauri tana nufar wata mota da ke tsaye, wadda da alama ita suke jiran ta ƙaraso. Abubuwa guda biyu duka suka dake shi lokaci ɗaya. Shirin ɓace masan da take yi, da kuma yarinya da yake hangowa 'yar kimanin shekara 6 zuwa 7.
Tana leƙo da kanta ta windo ɗin motar. Tana dubanta, fuskar ta cike da murmushi. Tana zuro mata hannu gami da motsa bakinta, da alama magana take mata. Idan ba ƙarya idanun shi ke masa ba, fuskar shi yake gani kan fuskar yarinyar. Bambancin shekaru kawai da kuma kasancewarta ɗiya mace. Banda haka, zai iya cewa tashi fuskar ce. A gigice, cikin rashin sanin abin yi, ya ɗora tafin hannun shi saman tashi fuskar yana shafawa a hankali, kamar wanda ya rasa hankalinsa. Kai ka ce yana son tabbatar da gaskiyar abin da idanunsa suka gane masa ne. Bai ankara ba ya dawo hayyacinsa, sai da ya ga ta shige, an tashi motar, ana shirin ficewa daga asibitin. Sa'an nan ya zabura. Cikin tsananin zafin nama da hanzari ya durfafi motarsa. Sai ina tunanin ta yi masa nisa. Sun fice daga asibitin, sun kuma harbawa kan titi. Da saurinsa ya dawo inda tashi motar take. Ya buɗe ta ya shiga, ya tayar da ita. Sannan ya tashe ta da wani irin gudu ya rufa musu baya. Da farko, Anty Zuhuriyya ba ta lura da yanayin da Bilkisun ta shigo da shi ba. Sai da ta ji yaran na mata surutu, amma babu wanda ta kula a cikinsu. Sai ta waiwaya tana dubanta. Subhanallah, daughter, lafiya? Me ya haka? Ta faɗa tana ƙoƙarin sauka gefen titi. Cikin muryar kuka ta ce, "Kar ki tsaya Ummi, mu je don Allah." Ganin yadda ta yi maganar a gaggauce, sai fa ta fasa tsayuwar. Ta ci gaba da tuƙin. Amma fiye da rabin hankalinta na kan Bilkisun. Tana karanto zallar tashin hankalin da ke saman fuskarta. Motar sai ta ɗauki shiru. Duka yaran kowa ya kama bakinsa. Abdulrahman da Amaturrahman damuwa ta bayyana ƙarara saman fuskarsu. Ganin yadda duka yaran suka yi tsuru suna kallonta, sai ta kifa fuskarta saman cinyarta, don ta tabbatar ba za ta iya hana kanta kukan ba, bare ta tsaida su. Gudu yake zabgawa har ma ya wuce doka da ƙa'ida, sai dai ko iri-iren mota bai samu gani ba. Haka ya dinga zagaye titunan da ke daura da asibitin, har ma da maƙwabtansa. Shiga nan fita can, baya jin ko gajiya. Ɓata lokaci da kuma tsawon lokacin da ya ɓata yana wannan aikin, tamkar wani zautacce. Hatta da wayar shi da ke aje gefen mota da ke ta ruri tana neman agaji. Bai ji ta ba, bare ya saurare ta. Burinsa kawai ya kai gare ta. Burinsa kawai ya cin mata. Haka ya shafe lokaci mai tsawo yana zagaye saman titunan, ba tare da ya samu abin da yake nema ba. Hakanan shi ma bai gaji da nema ba. Yana fatan ko Allah zai sa ya ganta. Ya yi yawo mai tsawo da shi kansa bai san adadinsa ba. Sai da ya zagaye dukkan area da asibitin yake da sauran maƙwabtan unguwannin. Sai dai babu alamun zai ganta. Jikinsa ya soma mutuwa saboda yunwa da gajiya, amma bai kula da wannan ba. Zuciyarsa da ƙirjinsa ke masa wani irin zafi. Roƙon Allah yake tun ƙarfinsa ya tallafe shi, kada ya sanya ta suɓuce masa, kada ya ƙaddara masa wata doguwar wahalar kafin ya sake ganinta. Tilas daga ƙarshe ya gangara motar shi gefen titi. Ya jingina bayan shi da makarin kujerar yana lumshe idanunsa da suka sauya launi. Yana fidda numfashi mai zafi tun daga huhunsa zuwa bakinsa da hancinsa. Ƙwaƙwalwarsa ta soma nisa cikin duniyar tunani, tare da wassafa yadda al'amura za su kaya a nan gaba. Ƙarar wayar shi a karo na barkatai shi ya sanya shi buɗe idanuwansa yana bin wayar da kallo, kamar wata baƙuwarsa. Yana jin ringing ɗinta kamar tsaga ƙwaƙwalwarsa yake, sai ya sanya hannu da nufin ɗauka ya kashe. Sai dai kafin ya kai ga haka ma ta katse don kanta. Yana shirin kashewar dai kiran Ammi Fulani ya shigo. Ba zan iya kashe mata waya ba, don haka ya ɗaga. Sai dai bai iya kara ta a kunne ba. Ya saka ta a handsfree. Ba za ka ci abinci tare da mu ba ne yau? Akwai wani uzuri da ya riƙe ni, kada na tsaida ku. To masu sauraro.